Labarai. Za a ɗauki mataki kan mutanen da suka shigo da gurɓataccen man fetur. Sama da 'yan Boko Haram da ISWAP 30,000 suka miƙa wuya. A ƙasashen waje kuwa, za ku ji cewar an dakatar da malaman makarantun da suka yi yajin aiki a Zimbabwe. Yau muna 10 ga watan Rajab, shekara ta 1443, wanda ya daidai da shekarar 2022. Ga labaran dalla-dalla tare da ni Aisha Abubakar. A ɗauki mataki kan mutanen da suka kawo gurɓataccen man fetur. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin da a ɗauki mataki kan waɗanda suka samar da tare da shigo da gurɓataccen man fetur ƙasar nan. Wannan umarni na ƙunshe ne cikin wata takarda da ya fitar a ranar Alhamis ta hannun mai magana da yawunsa, Malam Garba Shehu. An rawaito shugaban yana cewa duk mai hannu a wannan lamari dole ne a hukunta shi kan almundahana da kuma shigo da kaya marasa kyau tare da siyarwa. Shugaban ƙasar ya umarci hukumomin gwamnati masu ruwa da tsaki da su ɗauki duk matakin da ya yi daidai da dokar ƙasar nan wurin tabbatar da an mutunta tare da baiwa jama'a kariya da masu almundahana a kasuwa da rashin adalci. A Larabar da ta gabata ne ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva ya bayyana cewar gwamnatin tarayya za ta gudanar da gagarumin bincike don gano musabbabin samun gurɓataccen man fetur a ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a yayin ganawarsa da manema labarai bayan kammala taron majalisar zartarwa a ƙasar a fadar gwamnatin Najeriya. 'Yan Najeriya da dama na kokawa kan gurɓataccen man fetur da suka sha a gidajen mai na ƙasar da kuma dogayen layi da ake yi kafin a samu. Sai dai shugaban sashen dokokin man fetur na kamfanin NNPC ya bayyana dalilai da ya sa aka sami layuka da kuma matakan da aka ɗauka. A wata hira ta musamman da shugaban ma'aikatar dokokin man fetur Faruk Ahmad ya bayyana akasin da aka samu a matsayin ya zo a bazata sakamakon yadda aka kwashe sama da shekaru 30 ba a fuskanci irin wannan yanayin ba. Ma'aikatar dokokin man fetur ɗin dai ta ce za ta ɗauki mataki da suka dace a kan kamfanin da aka yi yarjejeniyar shigo da man fetur ɗin cikin Najeriya da shi, sakamakon yadda ta shigo da kamfanin da ya yi aikata hakan bayan bincike mai zurfi. Kamfanin da aka gano ya shigo da gurɓataccen man, wanda ke ɗauke da sinadarin methanol da ya wuce kima, ya shigo da jiragen ruwa na man da ya ƙunshi ton 30,000 kan tekun ƙasar, wanda da zarar aka gano, ma'aikatar dokokin man fetur ɗin ta mai da jirgi uku cikin huɗu ƙasar da ta shigo wa Najeriya da su. A jihar Borno kuwa, sama da 'yan Boko Haram ISWAP 30,000 ne suka miƙa wuya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana cewar gwamnatinta ta samo 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP 30,000 sun miƙa wuya daga Satumban shekarar 2021 kawo yanzu. Gwamnan ya ƙara da cewar ba wai sun miƙa wuya don wani alkawarin kuɗi ko dukiya ba ne, sun yi don kansu ne. Zulum ya tabbatar da cewar nan da lokacin zaɓen shekarar 2023 rikicin Boko Haram za ta zo ƙarshe a Najeriya. Gwamnan ya bayyana hakan ne ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan ganawarsa da shugaba Buhari. A yadda abubuwa ke gudana, Boko Haram zai ƙare nan ba da daɗewa ba.
A yayin da aka tambaye shi shin rikicin zai kare nan da karewar wa'adinsa na farko a shekarar 2023, gwamnan ya ce, "Insha Allah, ko yanzu Boko Haram mun sami sauƙi a Borno." A ɓangaren lafiya kuma, za ku ji cewar an sami ƙarin mutane 48 sun kamu da corona a Najeriya. Hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta ce ƙarin mutane 48 suka kamu da cutar corona a ranar Alhamis. Rahoton da hukumar ta wallafa ya ce a jiha tara aka samu sababbin waɗanda suka kamu, ciki har da Abuja, babban birnin ƙasar. Jihohin da suka kamu da wannan cuta su ne: a jihar Lagos an sami mutane 15, sannan a Cross River inda aka sami mutum 12, a Abuja kuma mutum takwas, Plateau an samu mutum bakwai, sannan a Ogun an samu mutum biyu, Abia, Delta, Oyo an samu mutane ɗaiɗai, a River ma an samu mutum ɗaya. Zuwa yanzu jimillar mutane 253,923 ne suka kamu da cutar a Najeriya, sannan ta yi ajalin mutane 3,139. Kuna kallon wannan labarai a nan gidan talabijin ɗin Arab Hausa TV a Jamhuriyar Najeriya a birnin Kano. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kan www.arabhausa.tv.
Baby ina kwana, baby ina gajiya, shin kin tashi lafiya? Rabin raina, soyayya da kafiya, nake miki kin jiya, tabbas kin iya soyayya. Rabin raina, dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai karuwa, hakika ni kina birgini. Dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai karuwa, hakika ni kina birgini. Wayo, soyayya na da daɗi, lobayya na da daɗi, amma da ke tafi daɗi. Wayo, soyayya na da daɗi, lobayya na da daɗi, amma da ke tafi daɗi. Wayo.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta amince Ademola Lookman ya wakilci Najeriya a fagen ƙwallon ƙafa. Lookman, wanda ɗan ƙasar Ingila ne amma haifaffen Najeriya, na wasa ne a Leicester City da ke buga gasar Firimiya. Dama hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ce ta buƙaci amincewar FIFA na buƙatar baiwa Lookman damar wakiltar ƙasarsa ta asali. Ademola Lookman ne na biyu da ya samu irin wannan dama, don a watan Disamban bara ma NFF ta buƙaci baiwa mai tsaron bayan Leicester Ashley Megan damar wakiltar Najeriya. Duka 'yan wasan biyu sun taɓa wakiltar ƙasar Ingila, inda suka tashi a matakin tawagar 'yan ƙasar da shekara 20. Lookman na cikin tawagar da ta wakilci Ingila a lokacin da ta lashe gasar kofin duniya na 'yan ƙasa da shekara 20 a shekara ta 2017. Sai dai masu sharhi na ganin cewa ɗan wasan sai ya yi da gaske kafin ya iya samun gurbi a tawagar ƙasar ta Super Eagles, lura da gwanancewar matasan 'yan gaban da ke bugawa a ƙasashen nahiyar Turai. Sabon jadawalin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta fitar ya nuna cewa Najeriya ta hau mataki na huɗu, a inda a yanzu ta koma matsayi na 32 a duniya da ta fi ƙwarewa a buga ƙwallon ƙafa, duk da cewa ta fice daga gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka buga a Kamaru a zagaye na biyu. Hukumar FIFA ta ƙara da cewa a nahiyar Afirka Najeriya ce ta uku a bayan Kamaru ta biyu, sai kuma Kuma Senegal ta farko wadda ta lashe gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka. Sauran ƙasashen da ke bayan Najeriya sun haɗar da Masar da Tunisia, sai Kamaru da Algeria da Mali da kuma Ivory Coast. A halin yanzu Senegal tana matsayi na 18 a duniya bayan da ta zama zakara a gasar AFCON da Kamaru ta ɗauki nauyin buga shi. Liverpool ta rage yawan makin da Manchester City ta bata bayan da ta doke Leicester City da ci 2-0 a gasar Premier League. Diogo Jota ne ya cilla kwallayensa guda biyu a babban fili na Anfield a da misali da daidai minti na 34 kafin ya ci ta biyu a minti na 87. Haka ma a karon farko tun kafin fara wasan cin kofin nahiyar Afirka, magoya bayan Liverpool sun shaidi dawowar shahararren dan wasan su, wato Muhammad Salah. Salah ya wakilci ƙasar Masar a gasar wadda suka yi rashin nasara a wasan ƙarshe a hannun Senegal. A yanzu Liverpool ta rage yawan makin da Manchester City ta bata daga 12 zuwa 9, kuma tana da kwantan wasa guda ɗaya. A jiya ma Manchester City ta doke Brentford da ci 2-0, wanda hakan ya bata damar ƙara matsawa kan teburin kafin wasan na yau. A ɗaya ɓangaren kuwa da aka buga wasa a ranar Alhamis tsakanin Arsenal ta inda ta je har gida ta doke Wolves da ci 1-0. Nasarar ta sa 'yan wasan Ghana sun koma na biyar a teburin Premier League da maki 39 a wasanni 22. A ranar Asabar ma Manchester City za ta tafi gidan Norwich, yayin da Liverpool kuma za ta kai ziyara gidan Burnley.
Barkanmu da dawowa. Yanzu ƙarfe 4 da minti 10 agogon Saudiya, wanda yake ƙarfe 1 da minti 10 agogon GMT da Ghana. A ƙasashen waje kuwa za ku ji cewar an dakatar da malaman makarantu da suka yi yajin aiki a Zimbabwe. Ma'aikatar ilimi ta ƙasar Zimbabwe ta dakatar da malaman makarantun da suka yi yajin aiki a ranar da ɗalibai suka koma makarantu. Malamai da yawa a makarantun gwamnati a ƙasar sun yi yajin aiki a ranar Litinin saboda ƙarancin albashi. An kashe 'yan sanda uku suna tsaka da binciken ababen hawa. An dakatar da malaman ne bayan sun shafe wata 3 ba tare da an biya su albashi ba. Gwamnatin Zimbabwe ta ce za a ci gaba da gudanar da bincike kan zargin rashin da'a da malaman da aka dakatar suka nuna. Sai dai dakatar da malaman bai yi wa mutane da dama daɗi ba, inda wasu ke ganin hukuncin a matsayin rashin adalci. Ƙungiyar malaman ta shiga yajin aiki ne tana neman a riƙa biyan su mafi ƙarancin albashi na dala 540. Yawancin malaman makaranta a ƙasar ana biyan su ƙasa da dala 200 a farashin gwamnati, wanda bai kai dala 100 a kasuwar bayan fage ba, wanda yawancin da farashin ake siyar da kaya da biyan ayyuka a ƙasar. A ranar Talata gwamnati ta sanar da ƙarin albashin ma'aikatan da kashi 20 cikin 100, wanda ya hada da biyan su dala 100 a wata. An koma makarantu a ƙasar Zimbabwe ne a ranar Litinin bayan hutun wata ɗaya sakamakon cutar COVID-19. A Saudiya kuma, Saudiya ta cike rijiyoyi 2,450 bayan rasuwar Rayyan. Ƙasar Saudiya ta cike tsofaffin rijiyoyi guda 2,450 da aka yi watsi da su bayan fadawar wani ƙaramin yaro a wata tsohuwar rijiya a ƙasar Morocco ya yi ajalinsa. Yaron mai suna Rayyan ya rasu ne bayan shafe kwana 5 a cikin tsohuwar rijiya da ya fada, yayin da aka kwana 5 ba dare ba rana ana aikin ceto shi, amma bayan an fito da shi Sai rai ya yi halinsa. Bayan aukuwar lamarin a ƙauyen Igran da ke ƙasar Morocco, ma'aikatar muhalli, albarkatun ruwa da noma ta Saudiya ta sanar da cewar domin tabbatar da tsaron lafiyar al'umma, ma'aikatar ta cike tare da killace tsofaffin rijiyoyi guda 2,450, za kuma ta ci gaba da cike rijiyoyi marasa murfi. Ma'aikatar ta kuma buƙaci al'umma da su kawo mata rahoton duk wata rijiya mara rufi ko wadda take da haɗari, tana mai cewa bayanin da za ku bayar za su taimaka wajen kare rayukan jama'a. Rayyan ya faɗa tsohuwar rijiya ne a ranar Talata, wanda a sakamakon haka aka ƙaddamar da wani gagarumin aiki kwashe ƙasa domin ceto shi. A ranar Asabar aka kammala aikin ceto, a yayin da masarautar ƙasar ta sanar da rasuwarsa a ranar Lahadi. A ranar Litinin duban mutane suka halarci jana'izarsa, a yayin da sarkin Morocco Muhammad na shida inda ya kira iyayen domin ya yi musu ta'aziyya. A rana mai kama da ta yau kuma, A rana mai kama da ta yau, 11 ga watan Fabrairun shekarar 2022, a shekara ta 1953 ƙungiyar haɗin kan Sabiyat ta sanar da yanke alakarta da ƙasar Isra'il. A shekara ta 1970 kuma ƙasar Japan ta harba tauraron ɗan Adam. A dai makamanciyar wannan rana, 11 ga watan Fabrairun shekarar 2022, a shekara ta 1990 aka saki shugaban haɗin kan Afirka, wato Nelson Mandela, bayan da ya kwashe shekaru 27 a gidan yarin Hail. A shekarar 2021 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Germany ta sami nasarar ɗaukar kofin zakarun nahiyar Turai a karo na uku a cikin tarihinta. Masu kallon mu, a dai wannan rana mai kama da ta yau ɗin dai, 11 ga watan biyu shekarar 2022, wanda aka haife su kuma a makamanciyar wannan rana, Sarki Faruk na ƙasar Masar, an haife shi a shekara ta 1920. A dai makamanciyar wannan rana aka haifi Manuel Noriega na ƙasar Bama a shekara ta 1934. A bukukuwa kuwa da aka yi a makamanciyar wannan rana ta 11 ga watan Fabrairun shekarar 2022, an yi bikin ranar kafa Japan. Sannan kuma a dai makamanciyar wannan rana aka yi ranar samari ta duniya a ƙasar Kamaru. A dai makamanciyar wannan ranar ne aka yi tunawa da juyin mulki na Islama a ƙasar Iran. Jama'a, ga kanun labaran da muka saurara. Kun ji cewar za a ɗauki mataki kan mutanen da suka shigo da gurɓataccen man fetur. Sama da 'yan Boko Haram da ISWAP 30,000 ne suka miƙa wuya a jihar Borno. A ƙasashen waje kuwa, kun ji an dakatar da malaman makarantun da suka yi yajin aiki a Zimbabwe. A batun hikimar mu ta yau kuma, inda Larabawa suke cewa ridan nasu ghayatun la tudrak, wanda mu muke cewa mutane ba a yi musu. A duka-duka a nan muka kawo muku wannan labarai a nan tashar Arab Hausa TV.